Ga jerin 'yan wasan ƙwallon ƙafa 10 mafiya ƙwarewa da tasiri a ƙasar Brazil. Duniyar fikira. Number 10, Kaka, wato Golden Boy, ɗan wasan da ya shahara a ɓangaren gudu. Ya kasance ɗan wasa mai hankali da kuma halayya mai kyau, kuma shine ya ɗauki Ballon d'Or a shekarar 2007. Number 9, Rivaldo, ɗan ƙwallon da ya kasance mai basira da ƙarfi. Ya kasance babban ɗan wasa a kulob ɗin Barcelona da kuma ƙasarsa Brazil, kuma shine ya ɗauki Ballon d'Or a shekarar 1999. Number 8, Roberto Carlos. Hagun shi ta kasance mai haɗari, kuma ya kasance ɗaya daga cikin shahararri a ɓangaren iya bugun free kick. Har yanzu ana tunawa da free kick ɗin nan da ya buga wa Faransa a shekarar 1997. Number 7, Cafu, gwarzon mai tsaron baya, kuma ya kasance shine captain na World Cup a shekarar 2002. Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi kowane yawan fitowa a final a World Cup. Number 6, Romario, wanda ake ma laƙabi da Box Striker, ya kasance shine jarumin World Cup a shekarar 1994. Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan ƙwallon da suke da saurin cin ƙwallo a tarihi. Number 5, Zico, wanda ake ma laƙabi da White Pele, ya kasance ɗaya daga cikin gwarazan tsakiya da duniyar ƙwallon ƙafa ta taɓa gani. Yana da matuƙar ƙwarewa a bugun free kick. Number 4, Neymar Junior, wanda ake ma laƙabi da tauraron zamani, ɗaya daga cikin mafiya ƙwarewa a dribbling da kuma fasaha a wannan zamani. Number 3, Ronaldinho Gaucho, wanda ake ma laƙabi da mai sihiri, duba da irin yadda yake murza ƙwallo a tsakiyar fili. Hakan yasa ya kasance ɗaya daga cikin fitattun ɗan ƙwallon ƙafa da tarihi ya taɓa gani. Number 2, Ronaldo Nazario, wanda ake ma laƙabi da Fenomeno, ɗaya daga cikin 'yan wasa mafiya hatsari a gaban raga. World Cup a shekarar 2002 da kuma Ballon d'Or sau biyu. Number 1, Pele, wanda ake ma laƙabi da sarkin ƙwallon ƙafa, ya lashe World Cup sau uku a shekarar 1958 da kuma shekarar 1962, sai kuma shekarar 1970. Shi kaɗai ne mutumin da ya taɓa haka a tarihin ƙwallon ƙafa. Pele ya kasance ba iya ɗan wasa bane kaɗai, ya kasance tambari ne na ƙwallon ƙafa gaba ɗaya, kuma har yanzu ana tunawa da shi a ƙasar Brazil da duniya baki ɗaya. To wannan dai shine. Faɗa mana, wani ɗan wasa kake ganin ya kamata shigo cikin wannan jadawali? Wannan duniyar fikira ce. Za ku iya bibiyan mu a sauran shafukan sada zumunta. Mu haɗa bidiyo na gaba.